Me na fi nawa ne kuɗinka?
A'a, kaga malam, da Allah bar mata. Ko kuma kawai zan haɗa na bashi.
No, kaka damu, zan bashi.
A'a Hajiya, babu kyau mai da hannun kyauta baya.
Ina guje maka shuka a gonar da ba za ka iya girbewa ba. Ka sa ma zuciyarka salama, hangen dala ba shiga birni ba ne. Sannan masu iya magana suna cewa daidai ruwa, daidai tsaki. Dan na san ƙarshe cewa za ka yi kana sona. Kuma na daɗe da samun wanda yake sona, malamin ƙauna.
Haka ne, kin san kowane ƙauna da irin nashi, akwai short time, akwai long time.
Na kuma lifetime ne. Me na fi gashi. Ka riƙe canji.
Na ji daɗin kasancewa ta tare da kai. Ina ma a ce haka rayuwata za ta ci gaba da kasancewa cikin farin ciki da walwala.
Farida, mutum shi ke samu kansa farin ciki. Farin ciki kuma baya samuwa har sai mutum ya haɗa da wanda ke sa shi farin ciki.
Na daɗe ban yi dariya cikin so da shauƙi irin na yau ba. Ina ma a ce haka rayuwata ta ci gaba da kasancewa cikin farin ciki da walwala. Saboda na san ka san darajar ƙauna, kuma na san ba ka taɓa bari na faɗa cikin wani hali ba. Wannan wani irin rashin hankali ne nan da akuyanci haka? Wace ce ke da zaki zo kawai ki watsa min ruwa?
Rashin hankali? Ai yanzu kika fara ganin rashin hankali, muddin zaki ci gaba da shiga gonar da ba taki ba.
Bilkisu, me haka? Ya za ki zo ki watsa mata ba tare da kin yi bincike kin san wace ce ita ba? Ya kamata kafin ki mutu da hukunci kin da kina sanin me ke faruwa.
Ai kai ne ka janyo, da hakan bata faru ba.
Wallahi tallahi sa'ar ki dai kin ci darajar malamin ƙauna, da ba dan haka ba ko?
Ka san na daɗe ina da fanso da ƙaunarta a cikin zuciyata. Wallahi duk lokacin da na ganta da wani, sai in ji tamkar numfashi na na neman tsayawa. Gaɓoɓin jikina su kasa taɓuka komai, jiri na ɗauka ta. Sai na ji ƙafafuwa na sun kasa ɗauka na. Habib, dan Allah mai mafita. Zan iya rasa rayuwata.
Kabir, ƙauna fa ba hauka ba ce. Ya kamata ka san zafin ƙauna ya fi zafin so zafi da kuma raɗaɗi da kuma zugi a zukatan masu ƙauna. Ƙila so take maka ba ƙauna ba.
To menene bambancin so da ƙauna? Iya tunanina, idan mutum ya amince da kai, ya zaɓi rayuwa da kai ne ta har abada.
Ƙauna kenan ba so ba. Shi so labari ne wanda ake yin sa da baki kuma da harshe. Ita kuma ƙauna tsantsar so ne wanda zuciya da ruhi ke sarrafawa. Ita ƙauna haɗe take da numfashi a cikin jini da tsokar ma'abota ƙauna take rayuwa. Farin ciki shine cinta da shanta. Idan aka ce farin ciki, ana nufin farin cikin mutum biyu masu ƙaunar juna. In mutumin da ya ce yana ƙaunar ka, tabbas zai iya sadaukar da numfashinsa a kanka, iya jure wuni guda ba tare da ya ji muryarka ba ko kuma ya ganka, kuma ba zai ji kunyar furta kalmar so da ƙauna a gare ka ba, ko da a cikin kasuwa ne.
Habib, ta yaya aka yi ka san ƙauna bayan kai ba ma'abocin soyayya ba ne?
Gaskiya ka faɗa. Kusanci da malamin ƙauna shi yasa na ƙaru da ilimi akan so da ƙauna.
Malamin ƙauna kuma?
Eh, malamin ƙauna.
A ina yake? Kuma ya za mu haɗu da shi? Ko zan ji kalmar da za ta sanyaya min zafi da raɗaɗin da yake a cikin zuciyata.
Shi ba neman sa ake ba, domin ko ka neme sa ba za ka gansa ba. Shi da kansa zai zo inda kake, ya ganka kuma ya baka shawara akan ƙauna.
To amma Habib,
Shi ba irin malamin so ba ne. Shi zahiri ne kuma masoyi ne ga masu ƙauna.
Ya isa haka dan Allah. Na ƙagu na gan shi. Dan Allah mu je ka taya neman sa. Ko da za mu wuni ba mu gan shi ba, zan yi alfahari da haka.
Kaga Adam, ka daina mun musu.
Da kunne na naji ana maganar malamin ƙauna a gari. Domin cewar shi malamin ƙauna a cewar shi ma ƙauna ta fi so.
Wai kai me ka sani akan so ne? Har za ka yadda da wani labarin kanzan kurege akan so akan ƙauna? Kawai shi kenan kowa malamin so malamin ƙauna? Alhalin na ga su ma fa masoyan nan kullum cikin kokawa suke da su.
To ai dole su koka tunda su so suke ba ƙauna ba. Na tabbata da za su ji labarin ƙauna daga bakin malamin ƙauna da sun daina zubar da hawayensu.
To ko dai kai ma malamin ƙauna ne?
Kai, rufa mun asiri, kar ka kai ni inda Allah bai kai ni. Ni ɗalibin malamin ƙauna ne, tunda na haɗu da shi kuma ya warware min matsalata akan soyayya.
Ta ga abokina, mu je ka kai ni gurin malamin ƙauna domin na bambance shi da sauran maƙaryatan.
Shikenan mu je.
Wani mai muka zo nema wajen nan ne? Ya kamata ka sanar da ni ko na taya ko zan taya ka dubawa.
Bawo, zomona ne ya fito yawo kuma ba tare da sani na ba.
Zomo? Me kuma zai kawo zomo wajen nan?
Ba za ka gane ba. Ba za ka gane yaran ba bawo. Ka manta jiya na baka labari? Akwai wani wanda yake kwankwasa wa mutuwa ƙofa? To shi nake zargi. Domin na ga ya kware wajen zayyana wa 'yan mata kalaman yaudara.
Malamin ƙauna ake kiransa. Domin ya ƙware wajen bayyana wa 'yan mata kalaman soyayya. A yanda na ji, duk budurwar da ya tsaya ya mana kalaman soyayya da ita, sai ta koma gare sa.
What? To wallahi ba malamin ƙauna ba, ko malamin ruhi ne, idan har bai shiga taitayinsa ba, sai na kawo ƙarshensa a duniya. Matuƙar na gan shi da Farida, wallahi sai na masa illa. Saboda matuƙar ni Sadiq ban mallaki Farida ba, to babu wani mahaluki da ya isa ya mallaki Farida a duniya. Babu shi, babu shi bawo. Kuma sai na ga bayan duk wanda yake shirin rusa min duniya ta.
A Sadiq, malamin ƙauna yana da masoya da yawa. Baka ganin za a samu matsala?
Kai bawo! Ka san maganar da zaka gaya mun. Idan ba haka ba kuma, wallahi, wallahi ka san sauran.
Duba nake, kai na bisa wuyana.
Ni za a gaya wani malamin ƙauna? Shi ma kanshi malamin su da ya sha a guna.
Wane mutum? Ni fada za ka ƙyale ni, na ƙaddaman masa.
Wannan ai ƙaramin alhaki ne, ka bar ni da shi kawai. Mahaukata marasa aikin yi shine suke ɗaukarsa da daraja ko kuma in ce su ne suke bin sa. Amma ni na fi ƙarfinsa kuma sai na ga bayansa, sai na masa illa. Matuƙar bai fita daga harkar Farida ba, wallahi sai na yi maganinsa. Ai kere na yawo, zabo na yawo, za mu haɗu da shi.
Malam ake ciki ne?
Wallahi normal mutumina, zaman gidan ne ishe ni wallahi sai cewa mu haɗu a nan gurin.
Sada so a tsakanin masoya a turbar so ƙauna. Wanda ya san so bai kai ya malamin ƙauna ba. Furta kalmar so mai sanya zuciya ta yi za.
Za ka zauna mana. Kana gani zuwan shi kenan ya zo yana waya ko odarin abu bai yi ba ballantana ya samu a'a bari ya gama tukunna sai mu je mu same shi cikin natsuwa ya fi.
To me in ya zo yana waya? Ba sai mu je mu jira sai gama wayarsa ba sai ya ji bukatun mu.
Bari dai ya gama, in ya gama sai mu je mu same shi. Ya fi.
Assalamu alaikum. Malamin ƙauna ko?
Haka wasu mutanen suke kirana da shi.
Gaskiya ne malamin ƙauna, jinka ya fi ganinka. Tabbas ka turtuta domin sunanka ya zagaye birni da ƙauyuka, ko ina kai ake magana.
Gaskiya ne, wannan dalilin ne yasa muka zauna nan tun wajen awa 3 kenan, saboda an ce mana kai ma'abocin zuwa irin wannan wajajen ne.
To, ai ka san waje ne mai kyau. Ga fulawoyi kuma wajen gashi da tsari sosai. Da kyan gani. Waje ne na masoya masu ƙaunar junansu. Ina son zuwa wajen domin waje ne da yake haɗa matasa kala-kala. Waje ne da yake ƙulla ƙauna a zukatan masu begen juna. Waje ne kuma da masoya ke zuwa Domin tattauna matsalolinsu.
Gaskiya ne, amma zan so a ce na fara soyayya ko dan in kasance ɗaya daga cikin ɗalibanka.
Ni kuma zan so a ce ka fara ƙauna domin ita ce so na har abada.
Wannan gaskiya ce, malamin ƙauna.
Sada so a tsakanin masoya a turbar so
To, bari mu tafi tun daga kai baƙuwa.
San so bai kai ya malamin ƙauna ba. Furta kalmar so mai sanya zuciya ta yi zafi.
Na gode da ziyararki.
Kalamanka masu sanyi da tausasa zuciya sun hana ni bacci tsawon dare. Duk juyina idan ne kai idanuna suke mararin so da gani. Shi yasa na bugo sammako, saboda na san anan kaɗai zan ga wanda ya san asalin ƙauna da darajarta. Gudun kar a zarge ni da san kai, shi yasa na haƙura da sauran domin su ma su amfana da abin da na amfana a gare ka.
Na daɗe ina samun labarin kaina a wajen mutane, amma ke ce mace ta farko da zuciyarki ta kasa sukuni a kaina.
Na tabbata ba ni bace ta farko, sai dai idan ɓoye maka suke.
To lokacin ki yayi, ma ƙarasa magana wata rana.
Yau ne ya kamata in sanar da kai wani abu.